Shafinmu na yau naki ne Badiriya 79, da fatan kina tare da mu kamar koyaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na huɗu. Cikin in'ina ta dinga bin kujerun sama tana ga yadda su abin gwanin ban dariya. Dan idan ba Kalifan ba, babu wanda isa ya soke zuwa kantin nan kuma a zauna lafiya a gidan. Khalifa, za fa ka sa yarinyar nan ta tsane ka. Ka dinga sassauta mata mana. Daga sati sai sati take ganin ka. Amma magana arziki ba za ta haɗa kuma sai tsawa da hantara? Ba haka ake wa yaro ba. Amma ta faɗa cikin sanyin murya. Ya Fatima ta ce, amma har da kunyan Mina fa yake ji. Kin sani na gama lakantar halin Khalifa. Duk abin da yake so sai ya nuna wa duniya kamar kinsa yake yi. Idan kika ga ya cika kyaran mutum, to wallahi bala'in san sa yake yi. In ba haka ba, ba komai mutum zai bai daga ido ya kalle shi, ballantana ma hayye magana. Gabaki ɗayansu suka sa dariya. Tashi ya tsaye yana duban Abi ya ce, Abi, lokacin sallah ya kusa, bari na watsa ruwa na sako mu tafi masallaci. Murmushi kawai Abi yayi, yana girmama halin shi da ya ba wa jarumtar da Allah ya masa. Wucewa ya haye benin da ɗakunan suke, sai ya Fatima suna ta masa shakiyanci suna dariya, shi kam san bai kula su ba. Wannan kenan. Dr. Amina, Ihsan da Hibba na ɗaya daga cikin fasinjojin da jirgin Mangal ya kwaso daga garin Lagos zuwa Kaduna a yammacin Lahadi. Suna fitowa suka samu mai gidan Ihsan da kuma direban Dr. Amina suna jiran saukar su. Babu ɓata lokaci suka kammala komai suka fito daga airport ɗin zuwa gida. Ihsan ta shiga motar mijinta suka tafi gida. Dr. Amina ta kama hannun Hibba suka shiga tasu motar. Ikechukwu ya nufo gida da su. Lokacin da suka isa, Safa na ƙofar gate a tsaye. Ta ƙagu, ta ƙosa ta ga sanyin idaniyarta, rabin rayuwarta, ƙwallin ‘yarta Hibba. Lokacin da suka fito daga cikin motar kwaji ta kamar ta kame don mamaki. ‘Yar bebanta ta yi wani irin fresh, kamar idan zaka taɓa ta sai ka wanke hannu. Ta ƙara haske, ta yi tsayi sosai, kuma ta yi ƙiba. Gashinta ya sake kwanciya sikif a kanta. Ta sha kwalliya cikin riga da skirt pink da silver, kamar wata renon Turai. Ingantacciyar lafiya ta wadata a jikinta, kamar ba ita ce wadda suka tafi lage-lage da ita ba. Wai Hibbanta ce yau ta koma haka. A guje suka taho suka rungume juna tare da fashewa da wani matsanancin kuka, kamar waɗanda za a sake raba su. Dr. Amina ta fito daga mota tana faɗin, "O ni yasu, haba Safa, ko ma ‘yar kara ba za a mun ba ta Hibba ake?" Sai lokacin ta cire Hibba daga jikinta ta rungume Dr. Amina tana wani marayan kuka mai ban tausayi. Dakta, ban san wasu irin kalamai zan yi amfani da su na nuna miki godiya da farin ciki na ba. Ban san me zan ce miki ki gane yawan godiya ta a gare ki ba. Sai dai kawai na ce Allah Ubangiji ya miki sakayya da mafificin alkhairin da yake wa bayansa masu zuciya irin taki. Ya dawo miki da farin ciki da arziki da lafiya. Ya biya miki dukkan bukatunki, ya hana ki damuwa a duniya da lahira dan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta sake fashewa da wani kukan. Ita ma Dr. Amina sai ji ta hawaye sun cika mata ido, amma bata bari sun sauko ba. Sai kama hannun Safa da ta yi suka koma cikin gidan. Dakta bata sake samun kanta ba sai bayan sallar Isha. ‘Yan uwanta da ‘ya'yanta sun gama murnar ganin ta sun tafi. Sannan ta kira Safa ɗakinta suka sake gaisawa. Cikin nutsuwa take gaya Safa nasarar da aka samu akan ciwon Hibba. Ta rabu da shi ga baki ɗaya bayan medication ɗin da aka ɗora ta akai na watanni 2. Allah ya nufa na cika miki alƙawari na, Safa. Idanun Safa suka sake ciccikowa. Dr. Amina ta ce, "Kin ga, na gaji da wayannan koke-koken, mu yi magana mai muhimmanci kuma. Ya kike? Ya aikin naki?" Cikin nutsuwa Safa take yi wa Dr. Amina bayani. Dakta, alhamdulillah, komai yana tafiya daidai. Hajiya Rabi'a ba ta da mugunta wallahi. Muna kammala aiki take biya na kuɗi na, sannan ba ta da takurawa. Gashi kuma last month na samu aiki a SS International School. Wani satin zan fara zuwa. Sai dai na tashi daga wancan gidan na samu wani a can ƙasan mu na koma. Babu abin da zan ce sai godiya ga Allah. Dr. Amina ta yi murmushi, a ranta tana jin daɗin yadda rayuwar Safa take sauyawa tana samun ci gaba. Na miki murna sosai, Safa. Sai dai ni na fi miki sha'awar ki koma makaranta ki ɗora PhD ɗinki akan ki soma wani aiki. Shekarunki ba su da yawa, kuma yanzu kike da damar karatun. Da haka kada ki yi wasa da ita. Ba za ki cika manyan burukanki ba tare da ilimi mai zurfi ba. Ba za ki zama abin da nake fatan ki zama ba, sai kin jajirce sosai akan karatun ki, Safa. Da haka magana aiki ki ajiye ta tukunna, makaranta za ki koma. Sun daɗe suna tattaunawa kafin suka yi sallama da Safa. Ta koma ɗakin da suke ciki ta kwanta. Jefi jefi ta buɗe ido tana kallon Hibba kusa da ita kamar a mafarki. Haka ta gagara bacci har goshin asuba. Sannan ta tashi ta yi alwala ta tashi Hibba. Suka yi nafalfulansa aka yi a salatu suka ɗora da sallah asuba. Washe gari. Dr. Amina ta haɗa wa Hibba jakunkunan da ta yo mata na kaya da tsarabar da ta siyo mata ta baiwa amminta. Safa ta rasa bakin magana, sai hawaye sai murmushi sai dariya.
Da yamma Ikechukwu ya ɗauke su zuwa gidansu cikin tsananin farin ciki. Safa baki ya kasa rufuwa, Hibbanta ta dawo gare ta. Ita ma yarinyar nata farin cikin kwata-kwata baya ɓoyuwa. Da inda Safa ta sa kafa tana liƙe da ita tana bata labarin Dr. Amina da Germany da iyalan ambasada kawun Dr. Amina da karamcinsu, musamman Khalil da Ayusha wanda suka fi shiga bakinta. Bayan kwanaki 2 ta mai da ita makaranta, ita kuma ta ci gaba da harkokinta na Huzzara Fashion. Kwanaki 2 bayan nan Hibba ta dawo daga makaranta ta ce, "Ammi, an kawo wani sabon uncle makarantarmu, kuma ni ba na son shi. Kullum sai ya dinga min mugunta." Safa ta dakata da rubutun da take yi a shafinta na intanet, ta zuba wa Hibba ido. Bata taba jin ta kushe wani malami a makarantarsu ba, both boko da Islamiyya, da haka sai ta yi mamaki. Cikin hikima ta ce da ita, "Muguntan me yake miki?" Hibba ta ce, "Computer science yake yi mana. Kullum muka shiga lab ni ce ƙarshen fitowa. Sai ya saka ni na kashe systems ɗin gabaki ɗaya, kuma sun sauran 'yan class ɗin fa ba wanda zai kashe tashi. Sai ya ce duk su tafi, wai sai ya ce ya aka yi na iya kwamfuta. Na ce masa mama na ce take da ita a gida. Ammi, I just hate him. Ba na son yadda yake kallo na." Safa ta yi shiru, can ta dafa Hibba sannan ta ce, "Hibba, ke da ba dukan ki yake yi ba, ba zagi ba, ai ba mugunta yake miki ba. Ke da ki mai da hankali ki yi karatun ki. Babu ruwanki da shi, kin ji ko?" Ta girgiza kai ta ci gaba da homework ɗinta. Safa ta sake dafa kafaɗarta ta ce, "Duk ƙanƙantar abin da ya miki, inda kin ji kanki ba zai iya ɗauka ba, ki zo ki gaya min, kin ji?" Hibba ta amsa mata da to. Daga ranar kullum Hibba ba ta da labari sai na Uncle Yazid. Akai akai takan zo da pencil set mai kyau, ko jotter, ko painting book, ta ce Uncle Yazid ne ya bata. Idan Safa ta tambaye ta su da yawa ya baiwa, sai ta ce quiz aka yi musu ko competition a class ɗin ta cinye. A hankali rayuwa take tafiya, lokaci yana gudu da daɗi babu daɗi, Safa na cikin godiyar Allah. Dr. Amina ta koma Germany bayan ƙoƙarin da ta yi na ganin Safa ta koma makaranta, amma hakan bai samu ba. Sai dai ta bata shawara akan ta sake gwada neman aiki a makarantar su Hibba, saboda ta samu sauƙin zirga-zirga. Ita kanta Safa ta fi buƙatar a ce ko da yaushe tana tare da Hibba. Tana sanya idanu a kanta, musamman yanzu da take ƙara wayo da shekaru tana fahimtar kanta, duk da cewa ba ta da rawar kai. Amma rayuwar nan ba a bar yadda ba ce, musamman gare su da asirinsu yake buƙatar zama a rufe, a sakaye, da haka kullum cikin koyawa Hibba yadda za ta kame bakinta da nisanta kanta da mutane take. Ga ta kuma da farin jinin ɗalibai da malamai, da haka sai ta dage sosai. Cikin nasara wannan karan sai suka yadda suka ɗauke ta aiki. Duk da cewa a secondary section ya kamata su batta, sun ce ba su da buƙatar malamai sai a primary. Da yake Safa tana cikin buƙata, sai ta amince. El Samad babban makaranta ce, kuma akwai high standard karatu mai tsauri. Ba sa ɗaukar bara gurbin malamai, kuma tsarin karatu ne mai inganci da nagarta. 'Yan fici-ficin yaran nursery idan suna turanci sai ka kama baki don al'ajabi. Ko da yake kashi 90 na malaman ba Hausawa ba ne, kuma akwai tsatsauran doka akan wanda ya yaren da ba turanci ba. Daga ɗaliban har malamai ga baki ɗayansu, da aka ƙara samun inganci a al'amarin. Mai makarantar ƙabilar Tangale ce a jihar Gombe. Mace ce mai kamar maza wajen ƙwazo da jajircewa akan abin da ta sa gaba. Wannan ya mayar da makarantar ta ɗaya daga cikin makarantun da babu kamarsa a Kaduna wajen karatu, ba don mugun tsada ba. Litinin ɗin da Safa ta soma zuwa aiki, Allah ya haɗa ta da 'yar yarinya mai sunanta Amina A. Sodangi. 'Yar aji ɗaya ce a firamare, wadda kullum da kuka take zuwa makarantar. Haka kawai ta shiga ran Safa kamar an buɗe ƙirjinta an zuba soyayyar yarinyar. Ita kuma yarinya ganin farko ta ji malamar ta kwanta mata a rai. Lallashinta take kullum idan aka kawo ta. Sannan ta dinga ɗebe mata kewa da labaran da suke janye wa yara hankali masu shekaru 5 kamar ta. Baka ce sosai mai gashi, ga dimple duka kumatunta, wanda yake sawa Safa tana kama da Hibba. Sannan yarinya tana da wayo sosai da saurin fahimtar karatu. Sai gashi cikin sati ɗaya ta sauya daga Amina kirai-kirai ɗin makarantar zuwa mai kazar-kazar. Daga yanayin kulawar uniform ɗin Amina da gashinta, da ƙamshinta, jaka da food flask ɗinta, takalminta, da kalar abincin da take zuwa da shi, Safa ta gano ba daga ƙaramin gida ta fito ba. Sai ma wata rana da ta ga dan ƙarerriyar Benz ɗin da ake kawo yarinyar, da direba da mai aiki, a sannan ne ta ƙara tabbatar da zarginta. Ta fi tunanin tsabar karatu da tsarin makarantar iyayenta suka fi sha'awa, suka sa 'yarsa a ciki, ba wai don iya ƙarfinsu kenan ba. Kullum aka fito break ita take buɗe mata lunchbox ɗinta, ta bata abincin da ta zo da shi, saboda yadda ta gane yadda ta zo da abincin haka take komawa da shi, sai aukin shan sweet da chocolate iri-iri. Cikin wata ɗaya wata iriyar shakuwa ta shiga tsakanin Amina Safa da Amina Sodangi, kamar sun yi shekaru tare. Haɗuwar jini daga Allah. Lagos, Nigeria. Sauka Alhaji Idris ɗan ƙasa kenan daga ƙasar Los Angeles ɗin Amurka. Convoy guda aka kwaso shi daga Murtala Muhammad Airport zuwa tsararren gidan hutawar shi da ke Banana Island. Wasu irin tight security ne a gidan masu tsauri, a dalilin muhimmancin abubuwan da suke kai shi gidan tattaunawa da manyan mutanen shi.
Da aminan shi wayanda suka shafi ƙungiyar shi. A wannan yammacin ma ɗaya daga cikin abokan hulɗar shi ne na ƙud da ƙud, Alhaji Jibril Kura, yana zaune a cikin mota daga farkon layin shiga gidan, yana jiran isowarsa. Motocin ɗan ƙasa na zuwa suka ranka ya cikin layin, suka doshi tafkeken gida da yanayin tsarinsa da zubinsa kaɗai zaka kalla ka tabbatar an manta da mutuwa lokacin da ake kera shi. Ba su tsaya ko ina ba sai cikin falon ƙarshe wanda ya fi ko ina sirri, suka samu kujera suka hakimce. Amintattun hadimansa suka cika gabansa da nau'ikan abinci da abin sha iri-iri, na gida da na waje. Amma su aminan biyu ba wannan ne ya dame su ba. Muhimmiyar matsalar da ta taso musu suka zo zantawa a kai. Alhaji, ka san ni, ka san halina, ka san komai game da ni, kuma ka san irin sadaukarwar da na yi wa ƙungiya. Wannan lokacin ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa ɗaukar wannan nauyin da ƙungiya take shirin ɗora min ba. Idan na amince da wannan buƙatar, me kenan na yi wa kaina? Ana rayuwa ana gina kai da iyali, ni kuma tabi rayuwa ina rusa kaina da iyalina? Yaushe ma aka haifi Khalid ga baki ɗaya? Yaushe ma na yi auren? Gaskiya Alhaji, ba zan iya ba. Kuɗi dai alhamdulillah na samu fiye da wanda nake hange a baya. Kamata yi na koma gefe hankali na kwance, na dinga jin daɗin su tare da makusantana. Lokaci yayi da zan nemi iyayena na san halin da suke ciki, na tallafe su kafin a waye gari babu su. Na tafka manya-manyan kusakurai a rayuwata. Na tafka laifukan da nake ganin lokaci yayi da zan bi bayan waɗanda za su gyaru na gyara, wanda ba za su gyaru ba na ci gaba da istighfari. Amma wallahi billahi lazi na gaji da wannan rayuwar mara kwanciyar hankali da sukuni. Sunan mutum yana da kuɗi, amma sai dai a dinga mishi kallon daɗin ana ganin shi cikin babbar riga, amma shi yana gefe shi kaɗai sai irin cakwakiyar da yake ciki. To na gaji, na gaji, gaskiya ba zan iya ba. Tunda Alhaji Jibril ya fara magana, ɗan ƙasa bai yi magana ba, bai tare numfashinsa ba, kuma bai yi yunƙurin dakatar da shi ba. Sai wani murmushi da yake kai kawo akan fuskarsa mai tarin ma'anoni. Irin murmushin nan da babba yakan yi wa yaro wanda bai san dawar gari ba, ko kuma irin murmushin da ɗan jami'a matakin ƙarshe yakan yi wa shigowar wannan shekarar. Sai da ya kammala jawabinsa tsaf, ya tsarge abin da yake ran shi, sannan ɗan ƙasa ya gyara zama ya soma nashi kalaman masu matuƙar tasiri, wayanda babu wasa ko sassauci a cikinsu. Alhaji Jibril kenan. Har me ka yi? Har me ka sadaukar? Har wace wahala ka sha? Idan an ƙididdige shekarunka ba su fi 15 a cikin ƙungiyar nan ba. Kalle ni nan, shekara ta 32 a ciki. Kuma irin wannan sadaukarwa da kake ikirarin ka gaji da ita, guda 12 ne kafin na yantu. Kai an gaya maka ana shan daɗi hankali kwance ne? Wa ya gaya maka ana samun duniya da sauƙi? Wa ya ce maka tara kuɗi irin wannan shan ruwa ne ko cin abinci? To idan duk tunaninka bai baka haka ba, bari ne maka wata tunatarwa. Ƙungiyar da ka shiga ba a fita, ba a jayayya, kuma ba a tona asirinta. Kuma kai ka san abin da saɓa wa ɗaya daga cikin ƙa'idojin nan yake nufi. Ba zan lallame ka ba, ka je kai abin da kake so, amma kada kai kuka da ni, kuma kada ka nuna akwai wata alaƙa tsakanina da kai. Duk abin da ya same ka kai ne kai ciniki ka siya ka biya. Yana kaiwa ne ya ɗau robar ruwansa ya ɓalle murfin ya hau kwankwaɗa ba tare da ya nemi kofi ba, saboda su yadda zuciyarsa take masa a dalilin tunawa da ya da abubuwan da ya sadaukar, wanda ladan su ya mayar da shi hamshakin da ake masa kallo a yanzu. Wani irin shiru ne ya ratsa falon, kowanne da irin lissafin da yake ransa, amma shi Alhaji Jibril Kura, tarin nadama da dana sani ne suka sauka a zuciyarsa, yana kuma yi wa kansa Allah wadai da zaɓin da ya wa rayuwarsa. Yana la'antar sharrin shedan da ya zuga shi ya amsa tayin da ya karɓa, wanda a yau ya zame masa tashin hankalin da yake hana shi bacci idan ya kwanta, yake hana shi jin daɗin ruwa idan ya kurɓa, yake kuma ƙosar da shi komai yunwa da ya tara wa cikinsa. Jiki babu ƙwari suka yi sallama, Alhaji Jibril ya tafi, yayin da ɗan ƙasa ya shiga neman layin ƙwallon ɗansa namiji. Bugu biyu ya ɗauka. Yazid, wani na kira ne maka, ka kiyaye ni, ka shiga hankalinka. A cikin wata 3 kes 5 lauyoyi suka yi a kanka, kowanne kuma dan kai ɗin ne yasa ya tafi a haka. To ka yi a hankali, dan idan mutane ya fara yawa a kanka. Ina so ka tattara ka dawo Lagos, ban amince maka da zaman Kaduna ba. Washin ma me za ka yi da kwalin sabis ɗin? Abin da za a siya a baka? Aiki za ka yi ko rataya shi za ka yi a wuya kana ado? Ni dai na san duk almubazzarancin da za ka yi baka isa ka cinye abin da na tara a rayuwata ba. Da haka ka shiga taitayinka, idan kuma ba haka ba za mu shiga kafar wando ɗaya da kai. Rai a ɓace Yazid ya soma magana. I'm sorry Dad, amma wannan abin da ya faru tsautsayi ne aka samu. Wani na so ne mishi ban yi zaton zai mutu ba. Zan kiyaye na gaba. Amma Dad, ba zan dawo Lagos ba sai na maiwa da wannan ɗan tayin lauyan martani akan abin da ya min. Idan na gama da shi I promise ko wata ɗaya ba zan ƙara ba zan taho. Ɗan ƙasa bai wahalar da bakinsa wajen hana Yazid abin da ya ƙudura ba, dan ya san bai isa ba. Saboda haka ya jaddada masa lalle ya kiyaye kuma ya komai cikin taka tsantsan. Daga nan suka yi sallama. Kaduna. Fitowar yaran daga break kenan. Amina na gaban Safa tana cin abinci, cike da murna fiye da kowace rana. Cikin nutsuwa Safa ta ce, "Amina, me yake sa ki farin ciki ne haka yau? Sabuwar mota aka siya miki ko teddy kike wannan farin cikin?" Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba.
Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.